Ya gare shi wanda ya mana baiwa da musulunci, ya sanya mu cikin al'umman manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Bayin Allah, mu sani lallai ƙaunar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam wani abu ne wanda yake da matuƙar matsayi a cikin addinin mu, abu ne wanda yake da daraja a cikin zukatanmu. Kuma lallai soyayyen manzan Allah, tsira da amincin Allah tabbata a gare shi, ba daidai yake da soyayyen wani a kowane irin matsayi yake da shi ba. Domin Allah ta'ala ya riga ya kammala halittar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam a matsayin mutum, kuma Allah ya zaɓe shi ya zamo cikamakon manzanni, kuma Allah ta'ala ya aiko shi ga mutane gaba ɗaya kuma zamo rahama gare su kuma shari'a. Da haka san manzan Allah, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, ibada ce mai girma wanda muke bautan Allah madaukakin sarki da shi, muke neman kusancin Allah madaukakin sarki ta dalilinta. Da haka asali ne daga cikin asali na addini, kuma jigo ne daga cikin jigogi da tabbatar da imani. Allah madaukakin sarki yake cewa annabi shine mafi dacewa ga muminai sama da yadda suke ga kawunan su. Hakanan kuma a manzan Allah, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, ya ce, na rantse da wanda rayuwa na ke hannunsa, ɗayan ku bai zamowa mai imani har sai na kasance mafi soyuwa a gare shi sama da yadda yake son kansa da dukiyarsa da ƴaƴansa da mutane baki ɗaya. A cikin Sahih Bukhari, Umar bin Khattab ya zo ga manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, ya ce, ya manzon Allah, hakika kai ka fi soyuwa a gare ni sama da komi, sai dai ban da yadda nake son kaina. Sai manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, ya ce, har yanzu da ya Umar, sai na kasance mafi soyuwa a gare ka sama da yadda kake son kanka. Sai Umar bin Khattab ya ce, ya manzon Allah, na rantse da Allah, yanzu kai ka fi soyuwa a gare ni sama da yadda nake son kaina. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya mayar masa ya ce, yanzu kau ya Umar, yanzu ne ka zama mai imani ya Umar. Dan haka soyayyen manzon Allah wajibi ne akan kowane musulmi, kuma tushe ne da ke tabbatar da tsatsuwar imani da bunƙasanta a cikin zukatanmu. Bayin Allah, zai kasance akwai wani wanda ya fi soyuwa a cikin zukatanmu sama da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, bayan kasantuwar Allah shi ya fi so sama da kowa, kuma ta dalilinsa ne, ta dalilin ƙaunarsa ne Allah zai soka. Kuma soyayyarsa yana daga cikin asali na imani ga Ubangijinmu da kuma yarda da Ubangijinmu da samun kuma yardan Ubangijinmu. Ta yaya zai kasance muna da wani wanda muke so sama da manzon Allah, tsira da amincin Allah?
وكيف الحال يا تلميذ؟ جميع الحال في النعم.
جزاك الله أستاذي بدار الخلد ذا القمم.
بها أنهار من لبن وخمر ما لها سقم.